Yin zunubai da yin laifuka. Da cewa su muminai musulmi za su zalunci kawunan su ta hanyar yin zunubai da yin laifuka da yin abubuwan ba daidai ba, ja'uka, sai suka
kusa. Walau annahum, da a ce su, kaga annahum ɗin nan damirin yana koma zuwa ga wasu ko su waye waɗannan? Munafikai ne ba. Amma Allah sai na ji bawan Allah ne yana ta tafka mu'mini a wajen. Ana magana da munafikai, kana tafka mu'mini. Yana cewa waɗannan mu'minan, yana ta dagewa. Sai na ga cewa lallai waɗannan mutanen ashe ahli suna da
suke yawan yan uwa sun ga.
To fa, da zafi-zafinta wata sabuwar rigima tana ƙoƙarin wato cukurkuɗewa tsakanin wasu matasan Izala da kuma matasa 'yan ƙananan samari wato na Tijjaniya, inda wani daga cikin dattijai shehunai na malaman ɗariƙa ya zo ya yi wata magana mai mahimmanci, inda wani daga cikin matasan Izala ya zo yake wasu maganganu akan wannan maganan, inda ƙarshe dai abu ta kaure. Da haka idan ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda Sharif Muƙaddam ya fafata tsakanin shi da malamin Salafiya wanda ake kiran shi da Malam Kakisu, wanda dama wannan dabi sun riga sun saba fafatawa a tsakaninsu. Da haka ba ta da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da sauraron yadda ta kaya tsakanin Malam Kakisu da Sharif Muƙaddam, yadda aka fafata. Shin da ƙarshe ku sai ku gaya mana ra'ayinku, shin wane ne yake ƙatoton jahili a tsakanin su biyun? Wane ne yake buƙatan koma makaranta? Wane ne bai fahimci addini ba yake ma addini karan tsaye? Da haka duka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da sauraro da kunnunku da idanunku gabaki ɗaya. A mana sharing, a mana liking, mun gode, mu je zuwa.
Lallai waɗannan mutanen ashe ahli suna da
suke yawan yan uwa sun ga bidiyon Kakisu wanda yake kuskurantar da Sheikh Nuhu Muhammad Arzai bisa fassara ayar walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima, da yayi ya ce muminai, bai ce munafukai ba, wanda wannan ya sa shi Kaki sai ke ganin kamar an yi kuskure, wanda abun mamaki, ko da yake bai kamata a yi mamaki ba, wanda yake daman yana ƙoƙarin ya koyi ta da baki, yayi yanzu ta da baki wahala yake yi mai, ba abun mamaki ba ne dan ya kasa sanin ka'idar usulu wadda take mashhuriya, wanda ƙananan ɗalibai sun santa, ka'idar al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. A ce ba abun mamaki ba ne dan bai santa ba, maybe yana can yana shagala da koyon baki ne. Amma cewa Malam Nura ya yi kuskure da ya ce da a ce muminai lokacin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka su nemi gafara Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige musu gaba, ya nema musu gafara Allah, wallahi za su samu Allah mai karɓar tuban su, mai musu rahma. Da ya ce muminai kawai a nan yake ganin ya yi kuskure. To in haka ya zama kuskure, ya kuskurantar da malaman tafsiri da yawa, domin Ibnu Kasir da ya zo shi ma bai faɗi munafukai ba, bai faɗi munafukai ba. Kaga kenan Kakis yana nuna Ibnu Kasir ya yi kuskure a fassara. Ibnu Kasir ya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum izzalamu anfusahum zuwa ƙarshen ayar, ya ce yubshiru ta'ala al-usata wal muznibina, Allah madaukakin sarki yana shiryar da masu sako da masu zunubi. A nan ina munafukai? Ina aka keɓanci munafukai kawai? Ana samun masu zunubi da masu sako a cikin mu'minai ko? Ya ce to Allah yana shiryar da masu sako da masu zunubi. Idza waqa'a minhum al-khata'u wal isyanu, idan kuskure da sabo ya afku daga gare su, an yi atu ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, su zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yastaghfirullaha indahu, su nemi gafara Allah a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yas'aluhu, su roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yastaghfira lahum, ya nema musu gafara. Fa innahum idza fa'alu zalika, su idan suka aikata haka, taballahu alaihim, Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubansu, wa rahimahum, zai musu rahma, wa ghafara lahum, zai musu gafara. Yanzu Ibnu Kasir da ya ce al-usatu wal muznibi ne umum, wanda yana nuna cewa Ibnu Kasir ya yi kuskure, wanda saboda ya ƙara nunawa, Ibnu Kasir ya ƙara nuna cewa al-ibratu bi umumin lafzi, da umumi za a kalli abin, sai ya kawo.
Kissar Utubi wadda take mashhuriya ta balaraban ƙauye da ya zo gun kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Assalamu alayka ya Rasulullah, sami'tu Allah yaqulu, na ji Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum." Ya ce, "Wa qad ji'tuka mustabshiran li zambi ya Rasulullah, na zo gunka ina mai neman gafarar zunubi na, mustashfi'an bika ila rabbi, ina tsanantuwa da kai zuwa gun Ubangiji na." Sannan sai ya karanta baitoci. Sun man sarrafa al'arabi, sai balaraban ƙauyen ya juya ya tafi. Fagalabat ni aini, Utubi ya ce sai ido na ya min nauyi. Fara aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi naumi, a mafarki. Faqala, ya ce, "Ya Utubi, ya kai Utubi, ilhaqil arabiyya, ka risku da wancan balaraban ƙauyen, fa Bashir wa anna Allah qad ghafara lahu, kai mai bishara Allah ya gafarta mai." Yanzu shi wannan balaraban ƙauyen fa mumini ne, mumini ne, gashi kuma ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, har shi ake nufi. Yanzu shi wannan balaraban ƙauyen bai fahimta daidai ba, Utubi ma bai fahimci fassarar ayar daidai ba, Ibnu Kasir da ya rawaito shi ma ya kawo a tafsirinsa, shi ma bai fahimci fassarar ayar daidai ba. Dukkanin su kuskure suka yi a fahimtar kake su. Sannan al-Imam Qurtubi shi ma da ya zo fassarawa sai ya kawo wata kissa da take ƙara nuna cewa umumi yake nufi. Ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Rawa Abu Sadiqin, Abu Sadiq ya rawaito an Aliyin, daga Ali, kala radiyallahu anhu, ya ce kala qadima alaina arabiyyun, balaraban ƙauye ya fuskanto mu, ba'da ma dafanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi salasati ayyam, bayan mun binne Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwana 3. Gama bi farama bi nafsihi ala kabari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya jifa da kansa a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dora kansa a kabarin Annabi, wa asa ala ra'sihi min turabihi, ya zuba turbayan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa. Faqala, ya ce, qultu ya Rasulullah, da ce ya manzon Allah, sami'na qaulaka, mun ji faɗinka, wa wa'aita anillahi, ka kiyaye daga Allah, fa wa'aina anka, mu kuma mun kiyaye daga kai. Wa kana fi ma anzalallahu alayka, ya kasance yana daga abin da Allah ya saukar a gare ka, walau annahum izzalamu anfusahum, ya ce wa qad zalamtu nafsi, ni na zalunci kaina, wa ji'tuka, na zo gunka ya Rasulullah, tastaghfiru li, ka nema mun gafara Allah. Fa nudiya min alqabari, sai aka yi kira daga kabarin, innahu qad gufira laka, kai an gafarta ma. Yanzu shi Imamu Tabari da ya kawo wannan kissa a nan yayi kuskure, yayi kuskure, tunda ayar khususi take nufi ba umumi ba. Sannan bayan wannan Ibnu Baz an mai tambaya akan ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba amsar ce ta dame mu ba, shi ma yadda ya fassara ayar a fahimtar kaki sai yayi kuskure. Ya ce abin da ake nufi da walau annahum izzalamu anfusahum shine wa huwa yad'ul munafiqin almaji'u ilayhi fi hayati, zuwa gun Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin rayuwarsa. Mu mun yi itikadin ana zuwa gun Annabi a yi tawassuli da shi a halin rayuwarsa, haka bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yad'ul munafiqina, Allah subhanahu wataala yana kiran munafikai, sai ya ce wa gayrahum, da wasu su, ila an yi atu ilaihi, zuwa su zo zuwa gare shi, li yu'linu tawbatahum, dan su bayyana tubansu, wa ruju'ahum ila Allah, da koma wasu zuwa ga Allah, wa yatlubu minhu alayhi salatu wassalam, su nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam an yas'ala Allah, ya roki Allah, an yaqbala tawbatahum, ya karɓi tubansu. Yanzu tunda Ibnu Baz ya ce wa gairahum, to shi ma yayi kuskure a fahimtar kaki su. Sannan abin da ya bani mamaki kenan yanzu kissar hadisatul ifki da ta faru, wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da irin abubuwan da za su samu masu ƙazafi, yana nuna iya wanda suka yi wannan laifin kenan, banda wanda suka zo daga baya. Malam, a dinga koma ana karatu. Su munafukai ma ai dama Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi ko ya nema musu gafaran ma ba zai gafarta musu ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Saboda haka mu'mine ma abun ya fi ƙarfi a Kansu. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Dan Allah, dan Allah a dinga karatu. Ba mu san muna yin irin waɗannan abubuwan a shagala da yin karatuttuka da abubuwa shine abin da yake faranta.
To masha Allah, da fatan kun ji daɗin ɗan takaitaccen bidiyon da muka kawo muku wanda aka fafata tsakanin wato malami da jahili. Da haka sai ku ba kanku amsa a tsakanin mutum biyun nan, tsakanin Malam Kakisu da kuma wato Malam Sharif Muƙaddam, shi wannan ɗan saurayi kenan wanda ya mai da martani wa Malam Kakisu. To tsakaninsu sai ku bambanta mana waye malami, waye jahili. In dai kun riga kun saurara, kun san waye malami, kun san waye jahili, sai ku sa mana a comment section, muna jira. Ku faɗa mana ra'ayinku akan wannan al'amari. Mu dai tsakaninmu da ku fatan alkhairi. Sannan kuma ba za mu gushe ba, koyaushe za mu yi ƙoƙari wajen ci gaba da kawo muku updates da ɗumi-ɗuminsu kamar yadda muka saba. Muna godiya, muna kuma yi muku dai fatan alkhairi har ila yau. Kafin mu ƙarƙare da ku, akwai jan hankali da ya kamata mu yi. Jan hankalin kuma shine, akwai yaushe idan mun yi ƙoƙari mun kawo wani abu wanda yake na ƙaruwa, idan kun kalla, to abin da za ku mana na nuna cewa kun ji daɗi kuma kun ƙaru da abin da muka kawo shine mu riƙa ganin yawan liking da sharing. Sannan in son samu ne ku riƙa faɗa mana comment section, domin wannan abin shi zai ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiya kuma kuna jin abin da ake yi. Ka faɗi ra'ayinka ko da mun sa wani abu wanda kake ganin yayi kama da mu a ra'ayinmu kaza ne, amma kai ra'ayinka ba wannan ba ne, ka faɗa mana ra'ayinka, domin ra'ayin nakan zai iya yiwuwa akwai abin da mu Allah bai haska mana ba, kai ya haska maka, wanda mu idan mun ji za mu ƙaru da shi. Saboda kullum burinmu shine mu kawo abin da za a ƙaru da shi kuma za a amfana, zai zamto an ji daɗinsa. Wannan shine. Da haka idan muka samu gaskiya ta bayyana ta wani gefe sama da abin da mu muke tunani ko sama da abin da ya zo daga ra'ayinmu, to mu a shirye muke mu karɓe shi, sannan kuma mu yaɗa wa al'umma ita wannan gaskiya domin su amfana da ita. Wannan shine babban burinmu kawai. Duk inda abu na ci gaba yake, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku ko ku amfana da shi kamar yadda mu ma muke amfana da shi. Da haka muna jin daɗin bibiyar da kuke yi har ila yau, muna ƙara maimaitawa kuma muna yi muku fatan alkhairi. Allah bar zumunci. Sai mun haɗu da ku a karo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, tabarakallah.